Shi yasa nake so na ja hankalin mutanenmu. Duk wanda yake lura da al'amuran ƙasar nan a yanzu ya san guguwar siyasa ta taso.
Gaskiya ne. Haka.
Tun daga kan kujerar shi shugaban ƙasa kansa, buƙatar zarcewansa ko buƙatar 'yan takara da suke harin kujerarsa, gwamnoni da suke bukatan tazarci da wadda suka gama tenuwansu suke bukatan su kawo yaransu,
Gaskiya ne.
Da kuma 'yan takarkari da suke harin wannan kujerun, da dukkan sauran madafun iko wadda ake isa gare su ta hanyar zaɓe. Duk mai lura da al'amuran yau da kullum ya san guguwar nan ta taso yanzu. To amma abin haushin shine su talakawa ba su farka ba. Su talakawan ba su farka ba. Tare da duk wannan kasuwa za a ci ne a kan su talakawan. Duk wadda zai nemi takaran shugaban ƙasa yanzu a farke yake nan. Duk wadda zai nemi takaran gwamna yanzu a farke yake kuma ya fara working. Duk gwamnan da yake so ya zarce a farke yake, ya fara working. Wadda yake so ya kawo yaron gidansa saboda ya gama tenuwansa, shi ma ya fara working. Wadda yake neman kujeran sanata ya fara kai kawo. Wadda yake neman ɗan majalisar tarayya ya fara kai kawo. Mai neman kujerar majalisar jiha ya fara kai kawo. Amma talakawan da za a ci kasuwar a kansu, su suna kwance suna bacci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne.
Su ba su farka ba.
Haka ne. Sosai.
Ba su farka ba. To insha Allahu, iya gwargwadon abin da za mu yi, za mu yi ta ƙoƙarin farkar da jama'a su tashi su san me ake ciki. Domin ku talakawan ku ne kasuwar da za a cin.
Haka ne. Gaskiya ne. Sosai.
Wannan al'adarmu ne, duk lokacin da guguwar zaɓe ya taso, to mukan yi darussa domin wayar da kan al'umma, nusar da su abin da ke alaƙa da mustaqbal, future nasu, da kuma ƙalubalen da ke gaba gare su. So idan mun ankara, mun farka, mu yi kanmu abin da ya dace. In mun ci gaba da baccin, to su kuma abin da suke buƙata kenan. Abin da suke buƙata kenan.